Freedom Radio, muryar jama'a.
Mita 99.5.
Barka da hantsi na Freedom. Ai naku ne, ku zan kulawa, akwai tunatarwa a cikin sa maza da mata.
Barka da hantsi na Freedom.
Namu ne.
Ai naku ne, ku zama kulawa, akwai tunatarwa a cikin sa maza da mata.
Barka da hantsi Mu yi tarkewa.
na Freedom.
A zan kulawa, akwai tunatarwa a cikin sa
maza da mata. Barka da hantsi na Freedom.
Namu ne.
Ai naku ne, ku zama kulawa, akwai tunatarwa a cikin sa maza da mata.
To bismillah jalla sarki mai yau da gobe.
Barka da hantsi.
Karan basira na rera waƙa ta yau da gobe.
Barka da hantsi.
Karo salatin sana'a manzo mai kyau da zobe.
To mai sauraro, shirin Barka da Hantsi ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Kamar yadda kuka sani, a ƙarshen mako, masu sauraro, jam'iyyar APC, wato jam'iyya mai mulki a Najeriya, ta gudanar da babban taron ƙasa, wato taro na zaɓen shugabanni, wanda kafin nan akwai dambarwa kala-kala da ta shafi wannan shiri, ma'ana shirin shi gudanar da babban taron da kuma makomar mabiya ta fuskar yiwuwar samun maslaha tsakanin mabukata takara a guraben shugabancin jam'iyyar daban-daban, har zuwa kan gabar yadda zaɓen ya gudana da ma ƙorafe-ƙorafe da suka biyo baya na rashin adalci ta fuskar rashin barin dimokuraɗiyya ta yi aiki wajen zaɓar waɗannan shugabanni. Wannan shine batu ko maudu'in da za mu tattauna a wannan safiya, wanda dalilin hakan muka gayyato Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa. Kamar yadda daga cikin masu sauraro suka sani, mai sharhi ne kan al'amuran mulki da kimiyyar siyasa, kuma shugaban sashen nazarin gudanar da mulki a Jami'ar Bayero Kano. Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa, shirin Barka da Hantsi na maka barka da shigowa.
Na gode.
To, Dakta, an yi zaɓe na shugabanni a jam'iyyar APC matakin tarayya. Kafin hakan an fara yin na mazaɓu ne, aka zo na ƙananan hukumomi, aka yi na jihohi, wanda akwai labarai na cewa jihohi da dama wannan zaɓe ya bar baya da ƙura. Ba a iya ɗinke ɓaraka ta waɗannan rigingimu ba har zuwa gabar da aka zo yanzu aka yi wannan babban taron ƙasa. Shi ma ga yadda ta kaya. An zaɓi shugabanni yadda mahukunta a jam'iyyar ke faɗi ƙarƙashin tsarin maslaha, waɗanda kuma aka je ga magari takewa sai da aka yi ƙuri'a akan kujerunsu. To koma dai menene je zo? Mu kalli gundarin tsarin barin demokuraɗiyya ta yi aiki a cikin jam'iyyar APC ta wannan gaba, batun zaɓen shugabanni. Menene nazarin ku akan wannan al'amari? Mu fara da wannan.
To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
To, dan uwa, ka ce an yi zaɓe. Amma dai gaskiya nazariya ta nuna ya fi kama da naɗi.
To.
Domin duk zaɓen da za a san waye zai yi nasara.
Kafin aje.
Kafin aje yin zaɓen. To an gurgunta demokaradiyya, an balle mata gaba ɗaya. Sannan kuma idan ka kalli dambarwar da aka yi kafin a je wannan taron, ta yadda tun daga kan shi wanda yake riƙe da mukamin, wato ruko na shugabancin jam'iyya, a gwamnan Yobe Mai Mala Buni, kaga wato za ka san cewar wato akwai abubuwa da yawa waɗanda suka saba wa ka'idar demokaradiyya. Sannan kuma ya fito a sarari cewar Wato lallai APC ko dai wato ta mutu ko kuma za a kashe ta.
To.
Kuma daga yadda aka yi gudanar da taron, da sakamakonsa za ka iya cewa an kashe ta. Wato in ka kalli sakamakon zaɓen, za ka iya cewa kwaman taro ne na bikin birne APC a dalilai kamar guda uku zuwa biyar. Da farko, kasan APC haɗaka ce, maja, kamar yadda kalmar yanzu ta zama ta Hausa aka Hausar da ita.
Da ACN da CPC da ANPP.
Yauwa, bayan an samar da APC, sai kuma ga PDP ta fashe, an yi New PDP.
New PDP, haka.
Sai APC ta tafi zawarcin NU PDP ɗin nan, wato sabuwar PDP. Sai ta samo su, kuma daga baya sai da dama 'yan PDP suke ta barin PDP suna shigowa APC, hadda zaɓaɓɓun gwamnatoci da kuma gwamnatin da wa shari'a ta baiwa PDP, duk aka ɗunguma aka koma PDP. To, sakamakon zaɓen ya nuna mukamai biyar mafiya muhimmanci duk sun fada hannun 'yan PDP. Saboda haka, wato biyar ɗin nan su ne shugaban jam'iyya, mataimakansa guda uku da sakataren jam'iyya, duk zai koma NPD, hannun PDP. Don haka yana nuna ko dai APC ba su da gamsuwa a junansu cewar akwai wani wanda idace, akwai wani nagartacce da wanda idace a zaɓe shi, ko daga tsohuwar APC ko ANPP ko CPC, duk babu sai NPDP.
Akwai nagartattu.
Kaga wannan alamu ne na cewar wato yanzu ƙasa ta zama jam'iyya ɗaya. Kuma zaɓen 2003 kenan, duk inda ta faɗi sha. Ko dai tsohuwar 2023, ko dai tsohuwar PDP ta dawo gwamnati, ko kuma APC ta ɗore amma a rigar PDP, sai dai a suna kawai.
2023. To ai suna ganin kamar tun da sun daɗe da barin PDP, kamar sun manta da ma duk abubuwan da suka shafi aƙidar ta, yanzu aƙidar APC suke ɗabbakawa a cikin ta suke.
Amma APC kanta babu wanda imanta da gidansa. Kowa ya san daga ko ANPP ya taho, ko daga CPC ya taho, ko daga ACN ya taho, ba su iya ɗinke ta ta zama jam'iyya ɗaya ba. Saboda haka babu wata hujja da za a zaci ɗan PDP in ya zo zai ji shi ya fi su zama APC, saboda haka ya manta da PDP-sa. Wannan babu ita, babu shi.
Babu wannan zancen ma.
To, na kai ka gaba.
Dalili na uku.
Dalilin wanda na gaba wanda isa wato APC ta saka wa al'umma kyamar PDP, to kusan duk wannan dalilan sun bayyana cewar suna nan a APC kuma fiye da haka. Na ɗaya, an sa wa al'umma kyamar PDP saboda tafka rashawa da cin hanci. Amma sai ga shi wanda aka zaɓa ya zama shugaban APC yanzu yana da tuhuma a EFCC ta badakalar naira biliyan 15 wadda ba a kai ga ƙarshen ta ba, ya yi wankan tsarki ya tsunduma APC, aka yi shiru, yanzu aka ja shi shine ma shugaban tafiya gaba ɗaya ɗungurungun. Na biyu, an sa an tsani PDP saboda ɗauki ɗora da take yi lokacin zaɓe. Kuma yadda wannan abin aka yi shi ya yi kama da ɗauki ɗora na inanaha. Idan har gwamna guda na Kaduna, Nasir El Rufai, Zai fito ya gaya wa duniya cewar an wato sun yanke hukunci cewar Mai Mala Buni sun sauke shi daga rikon abin nan ɗin nan. Ya ce a cikin gwamnonin su 19, 17 sun amince kuma sun sami yardar shugaban ƙasa. Amma daga baya a zo a juya a ga a'a, Mai Mala Buni shi ne kuma shi zai aiwatar da zaɓe, kuma wanda ake suke gwamnonin nan suke ta ƙoƙarin su kaucewa shi ne Shi ne ya zama shugaba.
Ya zama shugaba.
Saboda haka ko da sun yi shiru, dan mun ji sun yi shiru, wannan baya nufin cewar wai ɗinkewa ce, baya nufin cewar yarjejeniya ce, baya nufin cewar inganci ne na demokaradiyya, yana nufin wato a jira lokaci.
Ma'ana karfa-karfa aka yi.
Labudda.
Amma akwai wasiƙa da suka rubuta, musamman su abokanan takarar shi shugaba da ya nasara. Suka rubuta suka aika ga shi shugabancin jam'iyya cewar sun janye daga wannan neman kujera da suke yi ƙarƙashin tsarin maslaha wanda yana daga cikin kundin tsarin mulki na jam'iyya, yarjejeniyar da ake yi wajen samun shugabanni in ta gagara ne ake zuwa dandamalin zaɓe. To sun rubuta wasiƙa da hannunsu. Anya a ce da akwai alamun karfa-karfa.
To, a dalilin na farko da aka ce aka sa wani sharaɗi cewar duk wanda i janye za a mayar masa da kuɗin fom ɗinsa da isa. Da kuma a dalilin da muka sani na ƙarfin iko na shugabanci na kan kujera da ba lallai a fito sarari a gaya muku ba sai an shiga ɗaka an kulle ƙofa, to za ka fahimci cewar wato ala dole suka sallama. Sun fahimci ko sun yadda ko ba su yadda ba, za a yi abin da ake so, kuma ga kuɗin su sun abin nan, ga kuɗin su sun bayar.
Za dai a yi abin da
Saboda haka suna Wanda ma su yi haka dan kuɗin su ya dawo akalla.
Har gara ma su yi haka dan kuɗin su ya dawo. Ma'ana ta ciki na ciki kenan.
Dole ta ciki na ciki, sai nan gaba za mu ji bayani. Amma ba wai wata maslaha suka samu a junansu ba. Sannan a wato akwai wani dalili na gaba, shine idan ka kalli wato ɗaya daga cikin hujjar da aka sa abin nan aka sa aka tsani PDP shine magudin zaɓe da siyasar kuɗi. To wannan taron nasu ba mu ji an yi barin kuɗi ba, amma kuma wato ba a bari an yi kamfen ba, ba a bari an yi zaɓe ba. Shi ya sa ma aka yaƙi wato ƙudiri da majalisar ƙasa ta tanada na cewar a zo a wajabta jam'iyyu su dinga aiwatar da zaɓe na kai tsaye. Aka yaƙa, aka ce a dai basu wanda yake so yi maslaha ya yi, kuma da suka zo ɗin suka ce to su maslaha za su yi. Saboda haka ɗan abin da da muke ta suka masu sharhi akan cewar ana sayan delegate a siyasa, to yanzu ba ma sayan delegates aka yi ba, a kawai take su aka yi aka wuce. Dan da delegates ɗin akalla za su saurari wannan, su saurari wancan, su karɓi kuɗin wannan, su karɓi kuɗin wancan, akalla wato za su dawo da kuɗi aljihunsa. Amma wannan karan inda muka samu labari, dan abin da aka ba su bai taka kara karya ba, aka ce sai kuɗin mota. Saboda haka kawai sun je ne a matsayin kawai su bi Su je sa ido kawai, su je za a ba su wani umarni su bi.
Su je sa ido kawai su kalla.
Saboda haka ɗan wannan competition ɗin da ake cewa a turanci, wanda da 'yan takara suke yi tsakanin delegate, har a ɗauki delegate a ɓoye su a hotel don kada ɗaya ɗaya ɗan takarar ya riske su.
Ya gansu.
To yanzu babu shi, APC ta kashe shi. Saboda haka Watakila za mu sare haka ba.
Amma Dakta, ba za a ce wannan Tasiri da ƙarfin dimokuraɗiyya da suka gina ba ne ta kai ga wani matsayi?
Ko kaɗan, bai kama da haka ba. Ai ƙarfin demokuraɗiyya, ɗan uwa, shine a bar mutane su gwada farin jininsu, kuma a dalilin haka zai sa su yi wa mutane wato abubuwan da ake buƙata. Saboda duk sanda aka ce a demokaradiyya ka baka bari an yi kamfen ba, to ma'ana zaɓe ba zai zama nagartacce ba. Kuma in zaɓe bai zama nagartacce ba, ma'ana waɗanda suka hau mulki ba za su saurari masu kada ƙuri'a ba, za su saurari hanyar da suka bi ne wanda ina Iyayen gidansu na siyasa ta gaice, wanda abin da za su saurara kenan.
Iyayen gidansu.
To wannan zaɓen da kake ji da gani yana warware matsaloli ne da yawa, yana sawa wato na farko adalci, na biyu wato rage son zuciya, na uku karɓar ƙaddara in ka faɗi, na huɗu karɓar wato ƙanƙasƙar da kai idan ka ci. Bari maka gwari-gwari. A duk musulmi ya sani cewar idan mutum yana da mata biyu zuwa sama sai zai yi tafiya, abin da shari'a ta tanada shine kada i ɗauki wata ya ce zai tafiya da ita, i gabatar da ƙuri'a. Wannan ƙuri'ar tana sawa shi ya fita cewar ba son zuciya isa ba, yana sawa wacce ta ɗauka ta ji cewar Allah ne ibata.
Ba wai shi ne
ba isar ta bace ba, ba kawai isar ta bace don tafi saura ba ne. Wacce ba ta ɗauka ba tana ɗauka cewa kadara ce, ba
Ba ƙinta akai ba.
Ba ƙinta akai ba. To ai waɗannan darussan ne suka sa ake son a yi zaɓe har a siyasa ma. Saboda haka duk sanda ka ƙi yadda ka yi zaɓe, to ka rusa waɗannan hikimomin. Labudda sai an zarge ka da son zuciya, labudda wanda ici sai ya ji cewar ya fi ku ne a gurin wanda ya naɗa shi, labudda waɗanda suka faɗi sai sun ji an nuna musu su 'yan bora ne. Saboda haka ko sun magana ko ba su yi magana ba, ka tabbatar sun kume, kuma lokacin da za su fashe, za su fashe din, sai dai kawai magana ta lokaci.
Ire-iren waɗannan ƙorafe-ƙorafe sun biyo baya a zaɓukan da aka yi tun a matakin jihohi.
Na'am.
Rikicin jihohi, ya kake auna tasirinsa idan ya zo ya haɗe da wannan zaɓe da aka yi a matakin ƙasa?
Ka gani, daman tun a rikicin jihohin alamu ne na cewar in aka zo na abin nan din ma na ƙasar gaba ɗaya za a maimaita.
Yar manuniya ce ke.
Yar manuniya ce, kuma karfa karfa aka yi da sunan maslaha a mafi yawan wurare a jihohi, kuma shi aka yi a matakin tarayya. Yadda aka sami waɗanda suka ce ba su yadda ba da wannan karfa-karfan a matakin jihohi, ka shirya wa magana ce ta lokaci, amma ka shirya waɗanda za su fito su ce ba su yadda ba da wannan ɗin ma.
A gaba.
Insha Allah.
Zancen kukawarsa akan wanda aka zaɓa ɗin nan a matakin tarayya, ana ganin Sanata Abdullahi Adamu nan da ake magana cewar yayi gwamna har sau biyu a jam'iyyar PDP, yayi sanata har sau biyu a jam'iyyar PDP, tsawon shekaru 16 dai da PDP nan ce tana mulki, duk da shi aka dama.
Shi aka yi.
To akwai kamar inda ka faɗa a baya wancan zargi na rashawa a kansa. To amma tsari yadda jam'iyyar APC ta zo da shi, matar na tuba ba ta rasa mijin aure. Kuma duk wanda ya shiga cikin jam'iyyar APC cikin waɗanda ake zargi da ire-iren waɗannan laifuffuka, ba a ƙara ganin irin wannan kwatankwacin laifi da suka aikata a yanzu da suke cikin APC ba. Ba za a kyautata wa lamarin zato ba kuwa anya a ce lallai abin zai iya samun sauyi ta fuskar jagorancin ƙwarai?
To, watakila, amma dai abin da zahiri yake nunawa shine cewar wani abu ina faruwa a cikin APC da sai dai kawai lokaci ne zai tabbatar. Ko dai yan PDP Suna son su tabbatar da cewar wato PDP nan fa tafi APC. Saboda haka suna cikin PDP suna yi mata abin da za su yi mata don 'yan ƙasa mu koma wa PDP. Kuma in haka ne, to sai in hakan ta faru za ka ga waɗanda a yanzu suna APC za ka gan su sun ci gaba da dama, an ci gaba da dama da su a PDP. Ko kuma watakila suna ganin tun da dai 'yan ƙasa ga alama ba za su koma PDP ba, to za a ci gaba da zama a APC, kuma za a ci gaba da tafi da ƙasa a yanda suke tafi da ita a PDP. Saboda haka akwai mushkila babba a cikin wannan al'amari. Ɗayan biyu ne, ko dai su kashe APC a koma PDP dai, ko kuma su kashe PDP a zauna a APC amma PDP ce.
Ma'ana dai
Wannan shine abin daga dukkan alamu hanyar da muka dosa.
Ba za a iya samun wani canji ba game da wannan sakamako.
A dai waɗannan jam'iyyun guda biyu, a iya fahimta ta, wato abin da yake akwai kenan.
To idan aka samu, ai yanzu akwai sabbin jam'iyyu da suke bujirowa.
Yawwa.
Idan aka samu sabbin jam'iyyu, nan ma akwai yiwuwar waɗanda dai ake gani a cikin APC da PDP da duk yanzu ake ganin sun saki layin da ya dace ta fuskar jagorancin ƙwarai, su ƙara tsallakawa dai su koma cikin waɗancan sabbin jam'iyyu da ake gani din.
Haka. In aka yi haka, za a ci gaba da zama a gidan jiya. Abin za a ci gaba da zama a gidan jiya.
To su shugabanni dai da suke mulki a yanzu da waɗanda ake ganin suna dawowa daga PDP suna shigowa, gabaki ɗaya in dai su ne dai a guraben mulki kenan, talakan Najeriya kada ya shirya ganin wani canji ko gyara.
Gaskiya haka nake kyautata zato. Saboda kowa ka ɗaga sai ka ga watakila akwai wani abu da irga ya tafka kuma yake son ɓoyewa. Don haka duk juyin da za a yi zai ƙoƙari a yi da shi don ya ɓoye. Mafiya yawansu. Mafiya yawansu. Kawai abin da zai dai baka mamaki shine yadda irin su shugaba Muhammadu Buhari suke wato tsayuwar daka akan irin waɗannan mutanen. Shine abin da watakila ba mu sani ba game da shugaban Muhammadu Buhari sai ya sauka. Yanzu alfarmar mulki ta sa ba za su faɗa ba waɗanda suka sani, amma in ya sauka za su faɗa.
Su faɗi me?
Abin da isa ike tsayuwar daka akan waɗanda an san suna da guntun kashi. Yanzu alal misali, yana hawa mulki 2015 suka so Senata Ahmed Lawan ya zama shugaban majalisar dattijai. Akan bai zama ba, aka yi ta rigima shekara 4 da waɗanda suka zama.
Da su Bukola Saraki.
Da su Bukola Saraki. Shekara 4 har sai da aka yi zaɓe aka dawo ya zama. Amma kuma mutumin nan yana daga cikin waɗanda ake zargin da sun yi sama da faɗi da kimanin dala biliyan 10. To yanzu ga kuma wannan shugaban jam'iyyar ana zargin ya yi sama da faɗi da kimanin biliyan 15.
sama da naira
To me yasa tare da wannan illata su, amma shugaban Muhammadu Buhari ya tsaya akan duk sanda ice su ike so shikenan duk wata rigima sai an yi ta, sai an tabbatar an yi. Gaskiya ba mu sani ba, waɗanda suka sani kuma ba za su faɗa yanzu ba saboda alfarman mulki, amma in ya Insha Allah.
Amma nan gaba za a iya jin labari. Masu sauraro, idan kuna da tambaya kuna iya rubuta saƙon SMS ta lambar waya 09024414961, 09024414961. Za ma ku iya wallafa ra'ayoyinku a shafinmu na Freedom Radio Nigeria da ke a shafin Facebook. Kafin mu ɗora, bar mu ɗauki waɗannan sakonnin. To mai sauraro, barkamu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio murya jama'a. Wanda kamar yadda kuka ji a wannan safiya, shirin muna yin duba ne ga yadda babban taron ƙasa na jam'iyyar APC ya gudana, rikice-rikice da suke damun jam'iyyar, tare da jin yadda makomar mabiya za ta kasance dalilin koke na rashin Adalci ta fuskar zaɓen shugabanni, wadda muka gayyato Dr. Sa'id Ahmad Dukawa, mai sharhi kan al'amuran mulki da kimiyyar siyasa daga Jami'ar Bayero. Kuma kafin tafiyar hutun rabin lokaci, Dakta, ka yi mana bayani filla-filla daga tushen matsala ta rashin barin dimokuraɗiyya ta aiki a zaɓen shugabanni zuwa ga batun canji da ake samu na kamar juyin waina daga jam'iyyar PDP zuwa APC ta fuskar dasa shugabannin kansu da matsala da ke kewaye da su ta zargin rashawa dumu-dumu. Duk wannan kace na ce da wannan dambarwa, idan mun yi la'akari da yadda siyasar ƙasar take, dakta, ana iya cewa tanadi ne na me zai iya faruwa a shekarar 2023. Shine al'ummar gari suke da ruwa da tsaki wajen sauyawa kansu makoma. To yanzu dai ga yadda shugabannin suke so, kamar yadda hasashenka da sharhinka ya nuna mana, yadda suka dama ne suke so dole haka al'ummar ƙasa su sha. To mecece makomar mabiya, musamman ma 'yan jam'iyya, idan an zo wannan shekarar zaɓe?
Ai kar ka takaita kan yan jam'iyya, mabiya kawai, a ƙasa gaba ɗaya.
To al'ummar ƙasa baki ɗaya.
Al'ummar ƙasa gaba ɗaya, mecece makomar?
To mecece makomar su?
Eh, wato makoma ɗayan biyu ce inda ana son ta zama mai kyau. Ɗaya tana da wahala koyar aiwatarwa, kuma ita tafi. Wato ita ce duk waɗanda wannan tsarin yake musu ciwo su dunkule a guri ɗaya a samar da sauyi. Kuma za ka same su tun daga sama har ƙasa, tun a jam'iyyun akwai 'yan siyasa nagartattu, akwai waɗanda ba su da irin wannan lambar, amma saboda sun san siyasar ba ta gaskiya ake yi ba, suna lallabawa ne kawai su dai su samu rufin asiri, amma kuma ba su shiga cikin barnar da ake ba.
Kuma ba ta musu daɗi.
Kuma ba ta musu daɗi, amma kuma ba za su ma iya fitowa su nema ba. Yanzu idan da ko ni da bana ɗaya daga cikin jam'iyyar nan, inda za a nemi shawara ta, zan iya gaya maka mutum biyu, uku, huɗu, watakila har biyar a APC da zan ce inda za su sa wani ko wani ko wani a cikinsu, da falillahi alhamd.
Za a iya samun canji.
Za a iya samun canji, amma ba za su sa su ba, su ma sun san ba za a sa su ba, don haka ba sa cikin waɗanda suke nema. Zan iya gaya maka mutum biyu, uku a PDP wanda zan ce da za su tsaye da wani kowa ne, da an sami canjin da ya kamata, amma da wahala, don haka su ma ba za su nema ba. To suna nan, to iri-irinsu haka in ka sako aikin ma'aikatan gwamnati manya-manya, musamman masu riƙe da mukamin siyasa, tun daga kan ministoci zuwa kan shugabannin manya-manyan hukumomin gwamnati, zan iya baka misalin mutum biyu, uku, huɗu, biyar wanda duk wanda ka ɗauka kasa, in Allah da za mu samu sauƙi. Amma gaskiya su sun san ba za a sa su ba, don haka su ma ba sa nema. To a da za su sadaukar da kai irinsu, su fita daga kwamacalar, mu koma gefe guda, a kirawo 'yan ƙasa waɗanda suka gaji, a yi musu jagoranci, a yi sabuwar tafiya.
Sabuwar tafiya.
Eh, duk waɗancan, duk wanda aka san yana da guntun kashi in ya zo kada, amma fa ka san yaƙi ne, saboda su za su iya mutuwa akan, za su iya mutuwa, za su iya kisa za su iya komai akan buƙatarsu.
akan buƙatar
Amma kuma waɗanda su kuma ba sa wannan ɓarnar, su akwai abubuwan da gaskiya ba za su yi ba. To amma inda za a haɗu da yawa, wanda kuma daman masu kaɗa ƙuri'u ɗaiɗai su ne mafiya yawan waɗanda a shirye suke da inda sun samu shagu jagoranci su bi, za su bi kawai. To inda za mu samu wannan shine mafi a'ala.
To ai a lokacin da za a samu wannan din shi ma, dakta, za a dai samu irin waɗancan na waɗancan jam'iyyu za su ce dama mu ma abin yana mana ciwo, saboda haka cikin ku za mu dawo mu haɗa a gyara.
A wanda ɓarnarsa bata bayyana ba komai.
To waɗanda ɓarnar ta bayyana.
Ta bayyana sai a rufe musu ƙofa. In ma bayan sun shigo, in ma bayan sun shigo ta bayyana, sai a ɗau mataki.
Ai ɗaya daga cikin ciwon kenan na APC da ta kasa wato cire bara gurbi a cikinta, ya kai matsayin da yadda PDP ta yi, in baka tare da mu dama mun san illarka, in ka dawo cikinmu za mu rufa maka asiri, kowa ya sani. To ita ma APC haka ta zo tana yi. To in aka koma wata jam'iyyar da irin wannan tsarin, to haka za a ci gaba, ba za a samu canji ba. Amma in za a samu tafiyar da duk wanda barnarsa ta bayyana a hukunta shi, shikenan, ko sai ka ga wasu masu gudu su gudu ne kawai, sai dai masu gudu su gudu kuma, amma ba dai wai su zauna ko har ma su ce za su shigo ciki ba. To tunda wannan zai wahalar samuwa, hanya ta biyu ita ce idan aka gama fitar da 'yan takarkaru a ƙasar gaba ɗaya, a duba wanda ifi dama-dama a kowace jam'iyya yake. Kada a kulla zukata a APC da PDP kaɗai. A kowace jam'iyya aka ga wanda ɗara wanda suka tsayar, shikenan a zaɓe shi. In kuma su ɗin sun ci sa'a sun tsayar da wanda sauran jam'iyyun ba su iya tsaye da kamarsa ba, shikenan ba wata jam'iyya ake ƙi ba. A'a, halayyar ake ƙi. Waɗannan abubuwan da suka sa aka kyamaci PDP su ake ƙi, kuma APC ta kasa gyara su. To kaga gaba kura baya sayaki. To inda su to in aka samu aka yi sa'a wata a cikin su ta tsayi da mai dama dama, shikenan sai a yi.
To amma dakta, kafin nan, a cikin dai su waɗannan jam'iyyun guda biyu, tunda tsarin yadda siyasar Najeriya take, ana ta maganar two party system, wadda kuma kamar yadda ma yanzu hasashen kai nuna kusan jam'iyya ɗaya ce yanzu kenan kawai za ta ci gaba da amo, ko dai tsohuwar PDP ta dawo ko kuma APC ta ci gaba da mulki da rigar PDP. To jihohi da yawa, kamar yadda muka faɗa a baya, akwai rikice-rikice, an dangana da kotuna ma a wasu ɓangarorin. Yaya wannan rikici na kotu zai iya shafar mulkin da za a iya kafawa a shekarar 2023, tunda an ga misali na irin yadda ta fara a jihar Zamfara? Aka gama mulkin gaba ɗaya aka dasa, kotu ta zo ta karɓe gabaki ɗaya aka danka shi ga hannun jam'iyyar PDP. Wani abu a tarihi ma da bai taɓa faruwa ba sai akan gwamnan Zamfara, da shi ma daga nan ya ƙara tattarwa ya ƙara dawowa da APC har wa. To yaya makomar wannan al'amari za ta iya kasancewa?
To wallahi komai mai faruwa ne tun ma daga kan shi kansa wannan convention ɗin da APC ta yi. Kaga ai akwai hukunci na kotu a cewar wato a zare wata sadara a dokar zaɓe don a ƙyale masu riƙe da mukamin siyasa su zama delegate. An ɗaukaka ƙara ko kuma za a ɗaukaka ƙara, amma kuma saboda dogaro da wannan hukuncin na kotun ƙaramar kotu, ga alama APC ta ci gaba ta yi amfani da delegates waɗanda suke da riƙe da mukaman siyasa. To in aka je kotun koli ta rusa wannan hukuncin na
Amma kamar bayanai sun nuna waɗanda suke ɗauke da mukaman siyasa tun kafin a fara kaiwa ga dandamalin kaɗa ƙuri'a an ja kunnen su cewar ba za su yi zaɓe ba.
To in ba su yi ba sun huta. Yawwa, in ba su yi ba sun huta, amma in PDP ta ci sa'a tana da hujja na cewar sun yi, kuma kotun koli ta ce wancan hukunci na ƙaramin kotu ba daidai ba ne, to shi kenan wannan convention ɗin ma sun rusa kansu da kansu. To haka kuma hukunce-hukuncen da suke jihohi, idan suka fito saɓanin yadda suke zato, duk zai shafi wato abubuwan da suka yi. Zai iya shafar abubuwan da suka yi, kuma sai dai da ike Najeriya ce, kuma mun san yadda ake tafi da al'amura. Shi kenan kullum waɗanda suke riƙe da madafan iko sun san hanya, in kai ka san hanya 100 na cin musu, to su sun san hanya 101 na zille maka.
Ma'ana komai zai iya sauyawa dai a kowane lokaci.
Komai zai iya sauyawa.
To wai idan mun yi la'akari da rigingimu na siyasa irin wannan da duk buƙata ce take janyowa, wace jam'iyya ce tsakanin waɗannan manyan jam'iyyu biyu za a iya cewa akwai sauƙi-sauƙi na rikicin da yiwuwar su kafa gwamnati, ko kuma ko da an ma kafa ɗin da yiwuwar wata nasara ta ƙara dawowa hannun tsakanin PDP da APC?
Gaskiya a jam'iyyance bana zaton zan iya cewa ga wata mai sauƙi-sauƙi.
Na fi ganewa a in sun tsaye da 'yan takarkaru. Shikenan na ce ga mai dama dama, amma a jam'iyyance ni ba zan iya bambancewa tsakanin APC da PDP ba.
Ma'ana dai duk ɗaya suke.
Duk abu ɗaya ne. Ya fahimta ta.
To ana ganin shekara goma sha shida da PDP ta yi tana mulki, Dakta, kamar tsarin yadda ta gudanar da mulkin da kuma manufofi na sha'anin mulkin da suke shafar al'umma kai tsaye da sauƙin rayuwa da sauran abubuwa da yawa da su a yanzu suke bayyana su a matsayin hujjoji cewar lallai fa mulkin su ya fi nagarta da inganci ga al'umma fiye da wannan mulkin da ita jam'iyyar APC take yi.
To ba wacce zan ce gwanda ita.
Waɗannan ba za su iya zama hujjoji na yanzu a yi wani awu da zai iya samar da sakamakon daban ba?
To ai na ɗaya, yanzu ma su ne suke yi. Yanzu da muka gama magana, su yan PDP yanzu ma su ne suke mulkin.
Su suwa?
Sai dan abin da ba a rasa ba. Sannan na biyu, mulkin su ne ya shimfiɗa, wato yi mana shimfiɗa da muka zo muka zauna a kai yanzu. Sannan na uku, sun yi mulki a lokutan da wasu abu, wato dole lokaci yana zuwa da canje-canje, yanda in ma da ba APC ba ce yanzu, inda PDP ce ma ta zarce, kar ba na jin za su iya yin wani siddabaru da zai sa wato mu ji gwanda yanzu da da.
Na'am.
Ka gane abin da nake nufi? Cewar daman sun riga sun ɗauki matakai na wato wanda ya janwo ƙalubale a tattalin arziki, ya janwo ƙalubale a tsaro, ka gane? Sannan rashawa da cin hanci tana ta ƙaruwa, ba raguwa take ba. Saboda haka in da ma daga 2015 su ne suka zarce zuwa yau, ba na jin za suna da wani siddabar da za su yi reverse su ce shi kenan yanzu sun iya magance matsalar tattalin arziki, sun iya magance matsalar tsaro, sun iya magance. Saboda me? Saboda wato abin da ike jan su a mulki, burin da suke da shi a mulki bai canza ba. Burin su shine na su tara dukiya dan zaɓe na gaba,
Na'am.
su tabbatar zaɓe na gaba sun sake ci. Shine burinsa a PDP, shine burinsa a APC. Don haka babu wani bambanci. Dole abin da za mu dinga gani kenan sakamakon, domin babu wanda yake da wani daman APC ce muka zaci tana da burin gyara ƙasa da kishin talaka da yaƙi da rashawa. Har a 2019 nake cewa duk ƙarancin nasarar nan da APC ta samu, idan da fa shugaba Muhammadu Buhari zai kame waɗanda suka yi wa ƙasa ta'adi ya ɗaure, zai sake cin zaɓe a 2019, saboda abin da ya damu talaka ta'adin da ake wa ƙasar. To shi yana neman wanda zai masa magani, sai ya zaci Buhari zai iya. Saboda haka bai yanda ya kamata ba, inda zai yi kuma ya ɗan yin, ban sani ba ko sata amsa suka samu, an ɗan kakkamo sun an ɗaure, kuma ya sake cin zaɓen a 2019. Saboda haka Ya da ƙyar ya sha, a gani.
Sai dai ana ganin da ƙyar ya sha alif.
To saboda haka muhallin shahid ɗin, mutane sun ba sa son barnar da ake a ƙasa, mafiya yawansu.
Ko ma dai daga wace jam'iyya ne.
Kuma daga wace jam'iyya ce. To kuma abin da aka kasa ke, kuma PDP ce ta fara barnar, APC ta kasa gyarawa, ta ma ci gaba da yi. Watakila ba mamaki in bincike ya fito ya tabbatar da cewa ta ma fi PDP barnar.
Ta ma PDP barna.
Eh.
To Dakta, Bahaushe da ya ce dutsen da ke hannunka da shi kake kai jifa.
Haka.
Kuma duk inda za a je a zo, yanzu iya abin da ya bayyana gare mu al'ummar ƙasa ta fuskar shugabancin da aka dasa a jam'iyyun nan shine dai zai tasirantu ta fuskar shugabannin da za a iya zaɓa a nan gaba.
Haka.
Batun rabon mukamai da aka yi, duk da ka ce ba zaɓe aka yi ba, naɗi aka yi.
Na. Ƙwarai.
To amma akwai batu na rashin adalci tsakanin wasu jihohi. Kamar Kano, ana ganin a duk girmanta da yawan ƙuri'u da take bayarwa, da kwalli uku kawai ta iya rabauta waɗanda ba ma wasu gwaggwaban mukamai ba.
Eh.
Ya ka auna wannan batu na adalci wajen rabon mukamai?
To ai daman tun da aka ƙi yin zaɓe aka saki turba adalci. Don haka a matsayinka na ɗan adam, komai basirarka, komai iliminka, in dai za a ce kawai ka yi hukunci da ka babu wani mizani, dole ka yi kurakurai.
Dole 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 son zuciya ya shigo. Saboda haka dan me wani zai mamaki dan bai ga yadda ya kamata ba?
Dama ba mamaki hakan din ta faru.
Dan ba mamaki haka ta faru, saboda ai an ajiye sikelin adalcin. To kuma dan me kuma kake neman yanzu ka samu adalcin bayan ba a dora shi a sikelin sa ba, an kiyaye amfani da sikelin?
To gaban mu je ga sakonnin SMS, cikin masu tsokaci a shafin Facebook akwai Zubairu Mansur da ya ce, ina wa dakta barka da shigowa wannan shiri. Na Allah dakta, me zaka ce akan sabuwar jam'iyyar NNPP mai kayan marmarin nan kenan? Wai ita ma haka take kamar yadda PDP da APC suke, duk tafiyar ɗaya ce ko dai?
Wallahi ban san ta ba. Ban san ta ba ma ni.
Akwai sabuwar jam'iyya NNPP da aka yi maganar Rabi'u Musa Kwankwaso, Sanata Rabi'u Kwankwaso zai koma.
Eh, sai a dalilin wannan na ji sunanta.
To ai ana ganin cewar ita ma mutanen da suke shiga, kamar tun da dai daga APC zuwa PDP ne da suke ƙara fitowa suke dawowa nan din. Shine shi mai sako yake cewa wai kana ganin za a samu wani bambanci tsakaninta da waɗannan jam'iyyu?
Wato koma wace jam'iyya ce, in dai aka samu dandazan masu laifi a ciki, to ba za ta ba bambanci tsakaninta da APC da PDP. In kuma aka yi sa'a aka samu dandazan masu neman gyara, to an samu wancan shawarar da nake bayarwa ta cewar da za a dunkule, tunda kuma yanzu dole sai a wacce jam'iyya, saboda haka za ta iya zama kowace jam'iyya in dandazan masu neman gyara suka taru a cikinta, to insha Allah za ta iya zama mafita. Saboda haka ya danganta, yanzu ban san suwa da waye a ciki ba.
Ya danganta da waɗanda
suwaye za su shiga. Daga yanzu zuwa 2019 ya danganta.
2023.
Da nan 2023 ya
Kwarai ko, tunda dan ana gobe zaɓe ma ana samun canjin shiga.
Sosai.
To bari mu ji sakonnin SMS da masu sauraro suka aiko, ko akwai tambayoyi. Nura, mai sakonnin suka ce?
To ga wani sunansa Nura Mai Alewa Gamadi. Wai kana ganin dakta, a shekarar da mai kamawa ƙaramar jam'iyyar za ta iya kafa shugabanci na ƙasa?
To, ma'aikatan INEC sukan ce su ba su san akwai wata karamar jam'iyya ko babbar jam'iyya ba. Duk jam'iyyu daidai suke inda suna da rijista da INEC.
Tunda matsayinsu iri ɗaya ne ta fuskar
Al'umma ne suke mai da jam'iyya babba ko karama. Saboda haka duk jam'iyyar da al'umma suka ɗunguma suka shige ta, suka kaɗa mata kuri'a, ita ce babbar jam'iyya. Wadda kuma suka ƙaurace mata bata samu komai ba, ita ce karamar jam'iyya, har ma ta kai da in bata samu komai din ba a soke rijistar ta, kamar yadda na samu labarin an soke waɗansu kwanan nan.
To sako na gaban, Nura.
Wanda ke cewa baka ganin waɗanda kake wa kyakkyawan zaton za su iya zama nagari idan aka ba su shugabanni? To menene bambanci da zaɓen shugaba mai ci na yanzu da muka yi a bisa igiyar zato zai zama mana alheri? Sako daga Muhammad Ado Kurawa.
Saboda duk ƙoƙarin da za mu yi, akwai wani nau'i na gaibu a cikin al'amura. Saboda haka za mu yi iya ƙoƙarinmu ne, shikenan, sai kuma mu dogara da Allah. Abinda duk ya bayyana kuma shikenan. Amma in dai ba da son zuciya muka yi ba, mun yi iya ƙoƙarinmu sai abin ya zama ba haka ba, to akwai fatan cewa Allah ba zai kama mu da laifi ba. Wanda shi wato muka kuskuren fahimtarsa shine idan daman ba haka ike ba, sai daga baya da isa mulki, wato kalarsa ta sarari ta bayyana, to shikenan wannan shi sai shikenan shi ya ɗauki alhakin kansa da kansa. In kuma wasu dalilai ne suka sa cewar abin ya fi ƙarfinsa, duk da cewar wato zaton da muka yi masan haka yake, amma wasu dalilai suka sa abin ya fi ƙarfinsa, to nan ma sai kaga wani abu ne kenan da ya fi ƙarfinka kai ma. Saboda haka shi yasa dole a yanzu ma tun da bamu da ilimin gaibu, za mu yi amfani da abin da muka sani ne na zahiri, mu ce wane yana da dama-dama akan wane, amma kuma abin da zai biyo ba kuma Allah ne ya sani.
Faruk Zelani Suleiman a shafin Facebook ya ce, ina wa dakta barka da zuwa. A kwanakin nan mun ga rukunin ƙungiyoyin matasa daban-daban suna kokawa kan halin da shugabanci yake ciki, kuma suna da ko kuma suna yin bayanai na san sai lalle sun kawo sauyi. Shin dakta, kana ganin za su iya cin nasara wajen kawo wannan sauyi ba tare da su waɗannan manyan 'yan siyasa sun ci gaba da yin amfani da su wajen ɗorewa akan mulki ba?
Wato abu ɗaya ne nake zaton duk yake wahalar da mu, shi yasa ake tunanin in dai ba manya a siyasa abin nan shine magana kuɗi. Abin da ya sa ma a 2015 APC ta bazama kenan neman waɗannan gwamnonin, saboda ana ganin in ba kuɗi ba za a ci zaɓe ba, kuma gwamnoni su ne da kuɗi saboda asusun jihohinsu yana aljihunsu, shi yasa ake wannan. Amma in ka samu tsarin da talaka zai iya wato tara kuɗinsa da kansa, za ka iya kada matsalar, ɗan uwa. Za ka iya kada matsalar.
Ma'ana su matasan da za su bujuro da irin wannan manufa, in dai suka tsaya wa wannan batu da ka faɗa da wannan ka'ida, za su iya kai labari.
Kwarai kuwa, za su iya kai labari. Magana ce ta kasancewar yanzu alal misali dukkan kusan duk ƙungiyoyin da ake da su na sana'o'i daban-daban suna da waɗanda sun yi karatu yanzu, sun yi ilimi, waɗansu har matakin jami'a. Waɗannan ƙungiyoyin su tsara kansu yadda za su tsayar da 'yan takarkaru a cikinsu, su tara ɗari da kwabansu su
Su yi wa ɗan takarar su hidima.
su ɗan takararsu abin nan gata zai ci. To in muka ci sa'a ƙungiyoyi da yawa suka haɗu kuma akan tun daga matakin kujerun kansiloli su damu da wata kujerar shugaban ƙasa.
Kuma tun daga matakin kujerun kansiloli ya kamata duk su yi wannan.
A'a, a fara kawai ƙungiyoyi da yawa su kafa su sa kansiloli a ƙananan hukumomi da yawa.
Wannan shine sun samu ƙarfi ma a hannunsu.
Yawwa, daga nan sai su zo majalisun jihohi. Tun kuma duk a lokaci ɗaya ma za su iya fa. Shikenan zaɓe na gaba in Allah da za su iya tsaye da gwamna.
Tunda tafiya ce a hankali dama san.
Tafiya ce a hankali.
Abdullahi Ahmad Hashim a shafin Facebook ya ce wai dakta, me yasa mutanen kirki irin ku ba kwa son shiga siyasa, sai dai ku zuba ido ana ta yin abubuwa marasa kyau? Dakta, za ka tsaya takara aiko?
A Allah ya kiyaye.
A'a. Ka ce Allah ya kiyaye ka ba.
A dai wannan tsarin ba. A dai wannan tsarin ba za ta yi ba. Amma da za a samu tsarin da na yawwa a wancan tsarin da na faɗa, idan yanzu misali aka ce duk ƙungiyoyin da suke Kano sun haɗa wata lema da za su haɗu suna son su kafa gwamnatin Kano.
To shi wancan tsarin da kace na mutanen kirki da abubuwan suke damuwa da
Sai aka ce kuma daga ciki wato ƙungiya kaza ta ba da ɗan takara wani a mataki kaza, ƙungiya kaza wani a mataki kaza. To a irin wannan idan watakila ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da nake ciki suka ce ko na ƙi ko na so ni zan yi takara kaza ta
Wannan shine wataƙila za ka iya amsa.
majalisa kaza, to shine watakila.
Ta Allah ya kai mu.
Amma ba haka ba, na fi son in taimaka dukkan taimako mutane na gari su shiga ya fi mutum ɗaya.
To Allah ya ba da iko ya kawo mana silar samun shugabanci na gari a kowane mataki.
Amin, amin ya
Ma sauraro, sai a mana afuwa nan za mu yi sallama da ku. A yau dai mun yi duba ga babban taron ƙasa ne na jam'iyyar APC da rikice-rikice na shugabanci da ya biyo baya, wadda muka tattauna da Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa, shugaban sashen nazarin gudanar da mulki a Jami'ar Bayero, kuma mai yi mana sharhi da kan al'amuran mulki da kimiyyar siyasa. Dakta, mun gode, Allah ya mayar da kai gida lafiya.
To Allahumma amin.
Adamu Ismail Garki shine jagoran shirin, a madadin yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo da Nura Bello da kuma injiniyoyinmu da suka kula da na'ura. Ibrahim Isaac dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Freedom Radio.